الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farin cikin haɗuwa da ku a wannan wuri mai albarka wanda yake masallaci, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina." Ba waɗansu mutane da za su haɗu a cikin ɗakuna daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna darasinsa a tsakaninsu, face sai nutsuwa ya sauka musu, mala'iku sun kewaye su, rahama ya lulluɓe su, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Wannan babban ni'ima ne, babban falala ne ka zama daga cikin waɗanda za su halarci irin wannan wuri. Abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci sosai a musulunci ko a wajenmu gaba ɗaya. Bisa munasaba na tattaunawa na abin da yake fuskantar mu shine watan Ramadan. Watan Ramadana wata ne mai alfarma, wata mai matuƙar muhimmanci a wajenmu. Na ɗan shirya ɗan wani abu ɗan kaɗan wanda za mu ɗan tattauna a kai, wanda na wasu ‘yan mintoci ne ƙalilan insha Allah. Sunan wannan abin da za mu yi magana a kai shine Dawabitu Siyam wa Fada'ilu Ramadan. Da Turanci ana ce mishi Etiquette of Fasting and the Bounties of Ramadan. Da Hausa, matakan yin azumi da kuma falalan azumin watan Ramadan. A cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan ina fata mu ɗan tattauna a cikin waɗannan abubuwa, mu ɗan faɗi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon faɗa. Waɗanda muka iya riƙewa mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su. Saboda aka ce khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin magana shine wanda ya yi kaɗan kuma ya amfanar. Abu na farko da ya kamata mu sani shine yin azumin watan Ramadan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Baƙara, yake cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta mu waɗanda suka zo kafin ku, domin ku samu tsoron Allah. Wato azumi yana sa a samu tsoron Allah. Na daga cikin abubuwan da duka za mu tattauna a kai su ne, abu na farko, ladubban azumi. Wasu abubuwa ne ake buƙata mutum a matsayinsa na mai azumi ya yi su na laduba? Na farko shine niyya. Niyya a lokacin gabatar da azumi abu ne mai matuƙar mahimmanci. Duk wanda Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda bai yi niyyar yin azumi da daddare ba, to lalle Allah bai da buƙatan wannan mutumin, baya da azumi. Wannan mutumin baya da azumi. Bi ma'ana, ana so kowane dare ka yi niyya na yin azumi a washegarin wannan daren. Misali, kamar yanzu ana sa ran za a yi azumi ranar Laraba. To ana so a cikin daren Laraban nan, kafin alfijir ya keto na ranar Alhamis, to ka yi niyya a ranka cewa idan Allah ya kai mu gobe Alhamis za ka yi azumi, amma da daddare. Wannan niyyan ba sai ka fito a fili ka ce nawaitu siyamu Ramadana kaza, a'a, babu. Kawai ka ji a ranka cewa ka yi niyyan yin azumi. Misali, mutum za yi azumi gobe, sai da daddare ka je ka siyo biredi, ka siyo Lipton, ka siyo siga, ka siyo ɗan me za ka yi da shi? Za ka yi suhur. To wannan niyyan da ka sa a ranka za ka yi azumi ya ishe ka. An fahimta? Kamar an kira sallah, kawai sai ka ga mutum ya ɗauki buta Ya zaga ban ɗaki, ya dawo, ya zo ya saka buta a gabansa, da ya fara zuba ruwa a hannunsa. Me yake da niyan yi? Sallah. Yana da niyan alwala, ba sai ya ce na yi niyan yin alwala ba. Abin da ya yi ma already ya riga da ya yi niyan yi. An fahimta? Amma dai ka ji ma ranka cewa na yi niyan yin azumi, ina so zan yi azumi gobe in Allah ya kai mu. Wannan shine niyan. Ba sai ka fito ka ce na yi niyan yin azumin watan Ramadana kwana 25 ko kwana 30 ba. A'a. An fahimta? Abu na biyu mai mahimmanci a cikin ladubban yin azumi shine yin suhur. Suhur abu ne mai matuƙar mahimmanci da ya kamata a ce kowane mai azumi ya yi. Menene suhur? Suhur shine wani abincin da ake ci a ƙarshen dare kafin ketowar alfijir da niyan yin azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa al'umma ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna yin suhur. Akwai waɗanda za ku ga cewa mutum sai ya ce shi in ya tashi yin suhur ma yana sawa wai ya ji yunwa ko wani abu makamancin haka. A'a, za ka yi ne saboda albarkar da yake ciki. In ka tashi mafi karanci ko dabino guda ɗaya ka ci, amma ba za ka yi cin dabino ba, ko ruwa ka kurɓa. Amma ba a son mutum kawai kai azumi kawai ka wuce, ka kwanta yanda ka kwanta da daddare da niyyanka kawai ka wuce ɗoɗar har gari ya waye ko kuma har zuwa lokacin yin sallan asuba kafin ka ce za ka ci gaba da yin azumi, ba a son yin haka. In kana son ka samu falala da wannan albarkan addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mutumin da ya azumi, to lalle akwai buƙatan ka tashi kai suhur, ko da kuwa ka kurkura baki ka ɗan sha ruwa ne. An fahimta? Balantana kuma wanda zai ɗan ci abinci. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mutum ya kiyaye shi. Abu na uku, idan an fara yin azumi, to lalle yana da matuƙar muhimmanci mutum ya kiyaye harshensa, ya kiyaye gaɓoɓinsa. An fahimta? Mutum ya kiyaye gaɓoɓinsa daga saɓo, ya kiyaye harshensa daga abin da ya shafi gulma da ƙarya da annamimanci da cin naman mutane. Lallai za ka yi azumi na wata guda, amma idan ka yi wasa a zama ɗaya da kai ka ci naman wani ko kai gulmansa, to sai Allah madaukakin sarki ya kwashe duka ladan azumin ka nan da duk wahalan da ka shan nan da wannan jin ƙishin ruwan duka a ba mu wancan, sakamakon kawai ka zauna ka yi maganan wani a bayan idonsa. Shi yasa ni a ganina, da ka zauna ka yi maganan mutum a bayan idon shi, gara ka same shi ma ka sharara masa mari, hala da ka ɗan more ko ya ɗan ji zafi. Amma ka zauna ka yi gulman mutum a bayan idonsa, shi bai ma san ka yi ba, amma ranar alƙiyama Allah ya kwashe ladanka ya ba mu wannan mutumin. Ai ina ga cutuwan yayi yawa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana magana akan giba, yake cewa al-ghibatu huwa dhikru akhaka bima yakrah. In an ce giba, gulma, shine ka faɗa abu akan ɗan uwanka a bayan idonsa, wanda idan ka faɗa idonsa baya so. In ya ji ka faɗa a gabansa ba zai ji daɗi ba. Kamar misali ka ce wane mai ƙaton kai ne, misali. Ai in ka faɗa a gaban shi zai ji daɗi? Ko kuma kai wane akwai yawancin abinci, yana da ci sosai. In ka faɗa a gaban shi zai ji daɗi? To wannan ba shine giba, shine cin naman mutum. To ballantana kuma wanda idan ya tashi kuma zai faɗi abubuwa da suka fi haka. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin akan idan na faɗi abin da wannan ɗan uwana bai yi ba fa? Manzo Allah ya ce to ka masa buhutan, ka masa ƙage, ka masa ƙazafi kenan. To don haka duk mutumin da yake yin azumi ana so ya kame, kar ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so a bayan idonsa, wanda in ka faɗa a gabansa ba zai ji daɗi ba. An fahimta? Mutum mai azumi ana so ya kame daga wannan. Sannan ana so mutum ya kame daga yin ƙarya. Kar ka yi ƙarya. Ka sharara ƙarya kana azumi haramun ne. A normal lokaci ma ba a so mutum ya ƙarya, ballantana kuma a lokacin azumi. Haka kuma banda ashar da faɗan maganganu marasa kyau, wannan yana rage ladan azumin mutum. Yana sa ka yi azumi amma ka ga ladan kaɗan kaɗan, bai cika, bai taka kara ya karya ba. Sa'annan idan wani ya takale ka da faɗa, Ko ya zage ka, to ana so ka ce kai kan kana azumi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ka ce inni sa'im, ni kan mai azumi ne, ba zan yi zagi ba kuma ba zan yi faɗa ba. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga mutum wanda yake azumi. Sannan abu na huɗu daga cikin ladubban yin azumi wanda ake so mutum ya kiyaye shine ana so mutum ya gaggauta yin buɗe baki. Kana ji an kira sallah, to ka sha ruwa da wuri. Kada ka jira kai irin wanda wasu suke yi, sai su ce ai Allah ya ce a cikin Qur'ani summa atimmu siyama ilal layl, ku cika azumi zuwa dare, sai rana ta faɗi an yi isha kafin lokacin da ya zo ya sha ruwa. Ba haka ake yi ba. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ana so ana shan ruwa ka gaggauta sha. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta yin buɗe baki. An fahimta? Gaggauta buɗe baki abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a azumi. Sannan abu na gaba shine ana so mutum idan ya zo yin buɗe bakin nan, inda hali ya samu dabino ya ci. An fahimta? In ka samu halin cin dabino ka yi da shi, sunna ne, yana da matuƙar muhimmanci. In kuma baka samu ba, to ka samu wani ɗaya daga cikin abubuwa na 'ya'yan itatuwa, ko lemu ko ayaba ko wani abu makamancin wannan. In baka samu ba, ka samu ruwa ka sha. An fahimta? Sannan ka zo shan ruwan nan, kada ka kawai ana shan ruwa ka ɗauki ruwa ka sha kwat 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 kwat. Akwai wanda suke da irin wannan. Wani sa'i sai ruwan sai ya ƙulle cikinka, sai ya zama kuma gashi ka sha ruwa amma kuma ka kamu da wani rashin lafiya. An fahimta? In za ka sha ruwa, ka sha a hankali, ka kurɓa, ka ɗan huta, ka kurɓa, ka ɗan huta, har jikinka ya karɓa. An fahimta? Amma kar ka kama ruwa ka sha kwat kwat kwat. Wannan yana daga cikin ladabi wanda yake da matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mutum ya kiyaye a yayin yin azumi. Abu na gaba, abu na shida kenan, shine haƙuri da kuma kamewa daga fishi. Ka zama kana da haƙuri, haƙuri akan wannan ibadan da kake yi na azumi yana da matuƙar muhimmanci. Kada ka zama mai yawan complain, mai yawan surutayya, kai gaskiya azumin yau yana gari, kai azumin yau yana muna ji a jikinmu. Kar ka zama mai yawan complain, kar ka zama mai yawan maganganu akan azumi, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ka zama mai haƙuri. An fahimta? Ka zama mai haƙuri da kuma daurewa. Ƙarƙashin wannan, kada ka zama mai yawan fishi, abu kaɗan aka maka kana ɗane, kowa ya taɓa ka zai same ka a daidai. A'a, azumi ana so ya koyar da kai riƙe fishi. An fahimta? Kamar yadda na faɗa ma ɗazu, duk wanda ya maka wani abu, to ka ce kana azumi. An fahimta? Ce ni mai azumi ne, kar ka yi faɗa, kar a ji ka ana riƙe-riƙe da kai a matsayinka na mai azumi. Abu na shida, ana so mutum mai azumi ya yawaita karanta Alƙur'ani. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. A wannan watan aka saukar da Alƙur'ani. Haka yana nuna maka sai aka alakantar da watan Ramadana da kuma Alƙur'ani, saboda ya zama na kana yawan karantawa. Shi yasa ina jin daɗi islamiyoyinmu yawanci idan azumin watan Ramadana ya zo ba a yin hutu, ba za a rufe ba sai an ja, saboda ya zama ana samu wannan albarkan. An fahimta? A yawaita karanta Ƙur'ani. Kada ka rinka ɓata lokacinka lokacin da ake azumi ta hanyar ka ce za ka rage lokaci. Akwai wasu da ka ga sai su tura fina-finai a waya, fim mai cin dogon zango, sai ya ce dai kalla azumi ne saboda ya amfani da wannan damar ya rage lokaci. Kana asara ne wa kanka. Ba wani abu na rage lokaci a azumin watan Ramadana. An fahimta? Don haka na daga cikin laduba ka yawaita karanta Alƙur'ani. Ka yawaita karanta Ƙur'ani abu ne mai matuƙar muhimmanci lokacin azumin watan Ramadan, saboda Allah madaukakin sarki yana ninninka ladan ayyuka. Za a ninninka maka ladan karanta Ƙur'anin da kake yi. An fahimta? Ana so a yawaita abubuwa da ya shafi darussa na Alƙur'ani, koya da koyarwa da a ciki. Wannan yana ƙara Falala da kuma lada wa mutum a lokacin da yake azumi. An fahimta? Falalan yin azumi. Wannan su ne kaɗan daga cikin laduba da ake so mutum ya yi yayin da yake azumi. Menene falalan azumi? Azumi yana da matuƙar falala a wajen mu musulmai. Akwai al'ummomi da suka rayu kafin mu, al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ne al'umma da muka zo na ƙarshe, daga mu ba za a sake yin wani al'umma ba, za a yi tashin kiyama. Kafin mu wannan duniyan ta daɗe, mutane da yawa sun zo sun rayu a cikinta kuma sun tafi. Daga ciki akwai annabawa, kowane annabi yana zuwa da al'ummansa. Wasu Allah Maɗaukakin sarki ya ba su tsawon lokaci, wanda a cikin wannan tsawon lokacin sun yi bauta ma Allah, sun yi ibadu. Amma kuma mu al'umma manzo Allah sallallahu mu ne muka zo na ƙarshe, sannan kuma mu ne wanda za mu fara shiga aljanna. To ta yaya? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana wasu abubuwa na bonus wanda za mu samu mu cike gurbin abin da muka bari na wa'incan al'ummar da ba mu samu ba na tsawon lokaci, tsawon rayuwa. Saboda al'umman da Allah ba mu misali akan Annabi Nuhu, yake cewa falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana wa'azi, zallan wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga bautan Allah. Kun ga cikin wannan lokacin al'umma irin wa'innan ai mutum ya samu yayi ta bautan Allah, yayi ta salloli, yayi ta kaza, yayi ta kaza, yayi ta kaza, yayi ta addu'o'i da ayyukan alkhairi. To kuma mu kuma za mu zo mu riga shiga aljanna ta yaya? Shine sai Allah maɗaukaki ya kawo mana irin waɗannan falalolin. Falala na farko, a cikin watan Ramadan ake samun wani dare da ake cewa masa daren Lailatul Qadari. Duk wanda ya dace da wannan daren Lailatul Qadarin, Allah maɗaukaki yake cewa Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Yin aikin alkhairi a cikin wannan daren guda ɗaya ya fi alkhairi sama da mutum ya yi a wasu watanni wanda ba na Ramadan ba ko wanda ba na Lailatul Qadari ba na wata 1000. In kai buga wannan ya kai wajen shekara 80 da wani abu. To ashe in Allah ya taimake ka, ka samu Lailatul Qadar 10 a rayuwanka, ka dace da shi, kana yin ayyukan alkhairi, kaga ka yi wajen shekara kusan 800 kenan kana ayyukan alkhairi. Haka da kwamfiyarin ɗinka. To wanda ya samu shekara 15 fa, wanda ya samu shekara 20 fa, wanda ya samu shekara 30 fa, Allah yana taimakon kana dacewa da wannan daren. To kun ga ashe akwai falala mai girma a cikin watan Ramadan, wanda wannan falalan zai cike maka gurbi na abin da ka rasa na wa'incin shekarun mutane wanda baka kamo ba. Don haka ashe wannan wata wata ne wanda ya kamata kowa ya dage, ya yi ƙoƙari, ya yi abin da ya kamata, ba don komai ba saboda Allah madaukakin sarki ya cike masa wannan gurbin wanda bai samu ya cika ba. Falala na biyu da ake samu a wannan watan shine Allah madaukakin sarki yana sawa a buɗe ƙofofin aljanna. Ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kuma rufe ƙofofin wuta. Daga cikin ƙofan da ake buɗewa akwai wani ƙofa da ake ce mata ƙofa Babu Rayyan. Wannan ƙofan ba wanda zai shiga sai mai azumi. An fahimta? Idan mutum yana yin azumi, to a ranar alƙiyama za a buɗe wannan ƙofan, Allah madaukakin sarki ya ce masa ya shiga ta wannan ƙofan. Kun ga wannan shi ma wani babban falala ne. Falala na uku na wannan watan shine wata ne wanda Allah madaukakin sarki yake gafarta zunubai. Allah yana yafe wa mutane duk laifuffukan da ka aikata a sauran watanni kafin wannan watan. Idan kai aiki, kai ƙoƙari, Allah madaukakin sarki zai gafarta maka. Shi yasa ma cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da Ramadana ta shiga har ta fita bai yi ƙoƙari yayi abin da Allah madaukakin sarki zai gafarta masa zunubansa ya shiga aljanna ba, wannan mutumin tir da shi, yayi asara. An fahimta? To lallai abu ne mai matuƙar muhimmanci ya zamana ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damanka wajen neman gafara wajen Ubangiji.
Don Allah madaukakin sarki ya gafarta maka laifukan da ka aikata. An fahimta? Shi yasa wannan ya nuna muhimmancin addu'a da yawan roƙon Allah a cikin wannan watan. Inda dama ka zubar da hawaye, kai kuka, ka nuna ma Allah abin da kai baka kyauta ba, kana buƙatar kuma Allah madaukakin sarki ya maka gafara, ya yafe maka na laifuffukanka, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. An fahimta? Kamar yadda ya zama na an kakkasa kwanakin watan Ramadana, kwanaki 10 na rahama, kwanaki 10 na gafara, kwanaki 10 kuma na ‘yantawa. Za a zo a ‘yanta mutane waɗanda da a rubuta sunansu a cikin waɗanda za su shiga wuta, amma sakamakon abubuwan da ka yi na ayyukan alkhairi da yawan bauta da kake yi, Allah madaukakin sarki sai ya sa ka daga cikin waɗanda za su shiga aljanna, a ‘yanta su, a goge sunansu daga wuta. Da daga cikin falala da ake samu a wannan wata, watan Ramadan, shine tsoron Allah. Shi yasa Allah yake cewa la'allakum tattaqun, saboda ku samu tsoron Allah. Wannan azumin Ramadan makaranta ce da take koya mutane zunzurutun tsoron Allah. In kana azumi, da ka iya shiga ɗaki ko ka shiga ban ɗaki ka ɓuya, ba wanda yake ganin ka, ka sha ruwa ka yi nak, ko ka ci abinci ka ƙoshi, ka fito ka share bakinka, ka ce wa mutane kana azumi. Akwai wanda zai ce ba ka yi? Ba wanda zai ce, amma Allah ya san ba ka yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan kuma kai ka san Allah ya san ba ka yin azumi. Haka ne ko ba haka ba? To wannan tsoron Allah da kake jin shine zai sa ka shiga bayan gida ka gama abin da kake ka fita baka sha ruwa ba. Sai ka shiga ɗaki ka yi bacci ka tashi kai kaɗanka, kuma ba za ka sha ruwa ba, ka fito kuma kana azumi. Saboda me yasa? Saboda wannan ya koya maka tsoron Allah, ya nuna maka Allah fa na ganin ka. Wannan ganin ka da Allah yake yin da tsoron Allah da kake jin shine zai sa sai ba za ka saba masa ba. To haka yana koyar da kai, ko da ba a Ramadana ba, Allah madaukakin sarki yana kallon ka duk inda kake. Tsoron Allah da ka ji ka ƙi ka sha ruwa lokacin da kake azumin nan, to ka sake jin irin wannan tsoron Allah, kada ka saba masa. Kenan azumin watan Ramadana wani babban makaranta ne da yake koyar da mutane tsoron sa, tsoron Allah. An fahimta? Ta yanda ko da bayan azumin watan Ramadan din za ka yi amfani da wannan darasin da ka koya na tsoron Allah, ba za ka yi saɓo ba, saboda ka san Allah madaukakin sarki yana kallon ka. Ka san akwai mala'ikun da aka sa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan mala'ikun suna kallon ka, suna rubuta abubuwan da kake aikatawa. Sai ya zamana wannan zai koya maka ka ji tsoron Allah, ba za ka aikata laifi ba. Wannan na daga cikin falala da ake samu yayin da ake yin azumi. Sannan yana daga cikin abin da yake koyarwa na wannan watan shine mutum yana koyar da mutum yawan bauta da kuma ɗa'a zuwa ga Allah. Wannan ma wani babban falala ne. Za ka ga idan watan Ramadan ya zo, mutane suna cika masallatai. An fahimta? Sai ka ɗauka kamar ubangijin Ramadana daban, ubangijin wajen Ramadana daban. Da asuba in ka zo masallaci ka ga ba kowa, idan sahu guda ɗaya ko biyu. Amma idan Ramadana ta yi, ka da ga masallaci an cika ciki da waje, kowa ya zo. Saboda mutum yana jin tsoron in bai sallah ba, azumin sa za ta yi targaɗe, ladan azumin sa za ta ragu, ko ma ba za ka karɓi azumin ba. Sai kaga kowa na ƙoƙarin zuwa. To wannan wani falala ne da yake koro mutane ibada. An fahimta? Da kuma da'a. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan makarantar na azumin watan Ramadan ɗin, ka ƙara akan ibadun da kake yi. Duk abin da ka san wannan ibada ne, menene ibada? Shine duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. To wannan abin ana ce masa ibada. An fahimta? Na magana ne ko na aiki. Daga cikinsu karatun Ƙur'ani kamar yadda na faɗa. Daga cikinsu akwai zikirorin ambaton Allah, salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zauna, kada ka ɓata lokacin ka akan kallace kallace, kai ne kallon TV, ka zauna ka wuni a jikin TV, sai dai kawai lokacin sallah ka je kai sallah ka dawo kai ta kallo, kai ta kallo. A'a, kada kai haka. An fahimta? Ka yawaita zikirori da karatun Alƙur'ani. In akwai masallaci a unguwanku, Ka share masallaci in kana da dama, ko mace ne, lokutan da ba lokacin sallah ba, ki yi ƙoƙari ki fito. Misali, idan da safe ne, kafin an gama sallar asuba, kafin a zo sallar azhar, ki zo ki share masallaci. In tsintsiyanki, inda ƙannenki ne, ki zo su rako ki. Kina azumi, ki zo ki share. Inda ɗan turaren wuta, a zo a ɗan sa masallaci ya ƙanshi. In Allah ya rubuta miki wani lada, in ranar alkiyama ke gani, sai ka hankalinki ya tashi, wannan ladan nawa ne kuwa? Saboda abin da kika yi, kin yi abu na ibada mai kyau. Allah yana son haka. Kana namiji, in kai ma akwai masallaci a kusa da gidanku, ka share, ka tsaftace, ka ciccika ruwa buta, ana jiran masu sallah zo su yi. Duk wanda ya alwala, ka samu lada. Allah madaukakin sarki dai rubuta ka cikin waɗanda suke da kyakkyawan zuciya da yin aiki wajen neman kusanci zuwa gare shi. An fahimta? Don haka duk abin da kuka sani na ibada wanda Allah yake so kuma zai ji daɗi in aka yi, to ku yi ƙoƙari ku yi shi. Duk abin da kuka san zai kawo muku matsala ko wanda Allah baya so, to a yi ƙoƙari a guje shi, a guje ma wannan abu. An fahimta? Duk waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da muke koya a cikin watan Ramadan. Sannan watan Ramadan yana koyar da mu ƙaunan juna da taimakekeniya. Za ka ga kafin watan Ramadan, mutum in an yi abinci a gidan shi, zai zauna ya ci shi kaɗansa, daga shi sai iyalansa. Amma idan Ramadan ta yi, sai ka ga yana gayyato mutane a zo gidan shi a ci abinci. An fahimta? Wasu ma za ka ga an fito bakin ƙofa a sa abinci, wani baƙo ma in ya zo wucewa zai zauna ya ci. To irin rayuwar da ake so mu musulmai mu rinƙa yi kenan, rayuwa mai taimakekeniya, wanda bai da shi, ai wanda yake da shi ya taimaki wanda bai da shi. An fahimta? Mai ƙarfi ya taimaki wanda bai da ƙarfi. Ko da a ce bayan azumi ne ana so a ci gaba da wannan rayuwar, amma kuma sai kaga iya Ramadana ake yin irin wannan. To abu ne mai kyau, kuma ya kamata a extending ɗin shi, a wuce da shi har ya wuce Ramadan ma, a ce mutum yana irin wannan taimakekeniya. Wani ko dabino ya samu guda ɗaya, idan lokacin buɗe baki ya yi, wannan mutumin da aka ga ba zai ci shi kaɗai ba, sai ya nemi wani sun raba ya bashi. A wani ruwa ne, pure water, ya bayar. An fahimta? Abu na ƙarshe da zan cika mana da shi dangane da wannan shine, watan Ramadan makaranta ce wanda Allah madaukakin sarki yake kawo mana domin gyaran ɗabi'unmu da kuma gyaran halayenmu. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan watan wajen yin abu mai kyau ma rayuwanka, ta yadda wata rana za ka juya baya ka gani, ka ga Allah madaukakin sarki ya baka wani dama a rayuwanka wanda ka yi wani abu mai kyau wanda za ka ji daɗi ka yi alfahari da shi. Kada ka yadda wannan watan ya shiga ya fita ba tare da ka yi wani abu mai kyau wanda za ka ji daɗinsa, wanda sanadiyan wannan Allah masarki zai gani ya gode maka kuma ya saka aljanna dangane da shi ba. Kada ka yi ƙasa gwiwa, ka yi ƙoƙari ka amfani wannan watan ta hanyar yin ibadu da zikirori da karatun Alƙur'ani da aiki na kyautatawa da harshenka da zuciyanka da gabanka. Mu sani cewa akwai mutane da yawa wanda sun yi fata, sun yi marari Allah madaukakin sarki ya kawo su zuwa ga wannan watan Ramadan ɗin, amma Allah madaukakin sarki ba kawo su ba, wasu sun mutu. To idan Allah madaukakin sarki ya tsawaita kwanan mu ya kai mu watan Ramadan ɗin nan, to mu yi ƙoƙari mu yi aiki, aiki na gani na faɗa, wanda Allah ne zai gani zai faɗa, kuma mu yi shi da ikhlasi da niyya mai kyau. Mu yi da niyyan Allah madaukakin sarki ba mu lada, ba wai mutane su ce mun yi ba. Wanda ta iya yiwuwa da ni da kai hala wani shekaran azumi ba zai sake zagayowa same muna da rai ba. Ta iya yiwuwa hala mun mutu kafin wani shekara. To wannan shine ɗan daman da muka samu, wannan shine daman da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan daman, mu more shi, mu yi abin da ya kamata. Saboda idan Allah ya tsawaita shekaru muka sake dawo wani ma mu sake yi har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai karɓi rayuwar mu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya shigar da mu wannan watan da imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allah, muna roƙonka ka ba mu dama in ka kai mu wannan watan, ka ba mu dama mu yi aiki, aiki wanda zai kai mu aljanna da rahamanka da falalanka da tausayawanka, ya Allah. Muna fata wannan makaranta Allah maɗaukaki ya sa mata albarka. Ɗaliban wannan makaranta, Allah madaukakin sarki ya sa ku zama mahaddata Alƙur'ani masu aiki da shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya a rayuwarmu.
Malaman ku da suke tsayawa wajen ba ku tarbiyya da kuma ba da lokacinsu wajen ba da gudunmawa wannan addini, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu gidan aljanna. Su ma Allah ya kawo waɗanda za su kula da iyalansu su musu kamar ko kuma fiye da yadda su suka muku. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abin da na yi kuskure, Allah masarki ya yafe mun. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.